Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Yau za mu tattauna ne dangane da batutuka da yake faruwa a shafuna na ainihin sada zumunta irin su Facebook da dai ainihin makamantansu. Ya ma dai fi faruwa a Facebook. Inda za ka ga ana ta jawo hankalin magidanta, musamman ma matan aure, da su bi mazajensu a hankali saboda wannan yanayi na rayuwa da ake ciki. Hasali ma za ka ga an ɗauko hotunan mutane, a ni akwai wani bidiyo da na gani an ɗauko hotunan mutane sun kai su huɗu ko su biyar sun jeru, wasu ma sun ɗauka ba, suna cin gyaɗa. Sai aka danganta wannan cin gyaɗa tasu da ainihin zamani da ake ciki, ma'ana dai ana ganin dai al'umma suna cikin wani yanayi na wahala. To wannan shine za mu zanta, muna tare da Malama Mariya. Malama Mariya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To kin ji shimfiɗan da na yi dangane da abubuwa da ke faruwa, ban san me za ki ce ba.
Eh, gaskiya kam na ji, kuma tabbas haƙiƙa haka al'amarin yake. Domin gaskiya ana cikin wani hali na tsadar rayuwa. Abinci na tsada, sannan kuma babu kuɗi a hannun mutane. To gaskiya idan mata ba su yi taka tsantsan ba, komai zai iya faruwa dangane da zamantakewarsu na aure. Dan gaskiya namiji zai fita ya sha wahala, ya sha wahala, ya kawo abin da Allah ya bashi, kuma mace sannan ta rena. Ko kuma ya kasance mace ta saba lokacin da akwai wadata ana yi mata abu, to ka san kuma halin mu mata sai a hankali. Yanzu a wannan zamanin kuma sai ta ce yanda aka saba mata nan haka take so a ci gaba da mata. To kaga akwai matsala.
Gaskiya ne.
To rashi zai iya haddasa komai. Zai sa namijin nan ya ji ransa ya ɓaci lokacin da yake da hali ya yi mata abin, yanzu da bai da shi. Saboda haka ne nake janyo hankalin 'yan uwana mata. Abin da aka saba yi ba dole ne ya zamanto yanzu za a yi shi ba. A'a, abin da aka baki to ki yi amfani da shi daidai yanda aka baki nan, ki sarrafa shi a haka nan, a yi haƙuri a haka. Sai dai kuma shi ma namijin shi kuma ya duba kai ya yi amfani da wannan damar.
Ya cutar da.
Yauwa, ya ƙuntata. Yauwa, idan ya kasance yana samu daidai gwargwado, domin ai Hausawa sun ce mutuwar wani tashin wani.
Gaskiya
Ƙarshen ta yanzu a wannan halin wani kuma shi yanzu ne yake samu. To gaskiya kai ya amfani da cewa gashi yana samun sai ya kuma nuna mata baya samun, ya ci gaba da ƙuntata mata. A'a.
Dama ai an ce fa inna ma'al usri yusra. Duk a cikin tsanani akwai sauƙi.
Yauwa. Yauwa, to ka gani, to gaskiya shi ma namijin sai ya yi ƙoƙari ya kyautata daidai abin da ya samu ya ba iyalin shi haka.
Domin gaskiya na ga abubuwan yayi yawa a shafukan sada zumunta, domin an shiga wani yanayi. Domin kin ga rayuwar Najeriya gaba ɗaya ya ta'allaka ne akan man fetur. Duk da muna da abubuwa da dama wanda yake inda za a mai da hankali a kai zai taimaka ma abana.
Ƙwarai da gaske.
To amma gwamnatin ita kanta komai nata man fetur ne, man fetur da makamantansu.
Gaskiya ne.
Muna ma'adanai waɗanda ke za su iya taimaka ma rayuwarmu a Afirka da kuma Najeriya gaba ɗaya da makamantansu. Kuma zan iya cewa ta wani ɓangare ya kamata a ce mai karatun ta natsu, kowa kuma ya nemo ma kanshi mafita. Yanzu misali kin ga masu motoci da yake babu maganan, ana maganan tsadar man fetur. So ina ta ganin bidiyoyi da dama. Wani ma da na gan shi ya ce ana iya amfani da sola ɗin nan ka tada motan ka kuma ta yi tafiya da makamantansu, ba sai ka sayi man fetur ba. Bidiyon shi ma na ga yana ta yawo a social media da ainihin maka. To kin ga wannan wata wahala ce ta sa ake mutane suke ta ƙirƙiro abubuwa.
Masha Allah. Gaskiya ne sosai.
Saboda a tarihance duk wanda ya san tarihin China, sun fi mu talauci, sun fi mu shiga uquba na rashin kaza da makamantansu, amma kaga da suka yi karatun ta natsu ai sun ƙirƙiro ma kansu abubuwa mafita.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu ma a Najeriyance mu ƙirƙiro ma kanmu, musamman ma mata na gida su ƙirƙiro da waƴansu dabaru na ainihin girki.
Sosai kuwa.
Ina jin wata mata jiya tana ce ma yaranta, to ku fa bari in gaya muku, dole salon cin abincin ku da kuna ci abinci sau biyar ne a nan gidan, to yanzu wallahi dole ku koma biyu ko sau uku.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne, don gaskiya yanzu so tari ma nakan ji mutane suna faɗa yanzu, sukan ce yanzu ba a ce ma yaro ka ƙoshi, idan aka zuba mai abinci sai dai a ce ka cinye.
Yawwa, shi kenan.
Sha ruwa.
Na gani.
Gaskiya tsakani da Allah ana cikin wani hali wanda gaskiya sai an yi karatun ta natsu.
Gaskiya ne.
Wallahi haka al'amarin yake.
To, masu kallon mu, muna fata Allah ya datar da mu a duka kowane ɓangare guda biyun, a yi haƙuri. A ku mata wala ana son ku ne, shi yasa kuka ga malamai ma na addini, ni malamin addini ma na ji ya fito yana cewa dole fa sai mata sun yi a hankali, domin wani namijin a nan yake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sosai.
Wallahi so in ya dawo gida kika gan shi ya ne, lallaɓa shi ku rabu lafiya.
Ƙwarai da gaske, gaskiya ne.
Yawwa, dan ba mamaki an ɓata mishi a rai, ya fita ya nema ya nema bai samu ba.
Wallahi gaskiya ne. Kuma idan kin tada hankalin ma ya zo bai samu ba, kin tada hankalin ya ce tafi gida, in kin je gidan ma haka ne.
Thank you. Ƙwarai kuwa, Dan shi ma babanki ai namiji ne.
Gidan ma haka ne.
Kuma yana da mata.
To kuma ko ina rayuwan haka take.
To ka gani, dan yanzu ma kika ce zaki abin da za ki tada hankali ki koma gida, babanki kusan sai ya tsine miki albarka, ya ce ke kin sami da yake ciki kuwa.
Gaskiya ne.
Mun samu wannan bawan Allah yana ƙoƙari.
Wallahi.
A wannan Saboda haka don Allah mu yi ta haƙuri ko mu yi ta roƙon Allah a istighfari, domin malamai sun ce ta istighfari yana kauda duk wayannan fitinoni da kuma yakan kawo arziki ya lato a cikin mutane.
Gaskiya ne.
Da fata Allah shi taimake mu. A madadin ita Salisu Umar da ke cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channels ɗinmu, ana sharing, ana commenting.
Mariya Alhassan Adam.
Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.